Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi tallahi ba APC ce sanadin cin zaɓenka ba. In kuma APC ne, to ku faɗa menene. To kar ka manta, kar ka shiga kabilanci. Idan wani ya zo ya ce ya kewaye ka, ya kewaye ka, an shi ma Bayarabe ne, Yarabawan Lagos sun zaɓe ka? Na Osun sun zaɓe ka? Kiristocin wasu musulmin Yaraba ma ba su zaɓe shi ba, ko sun zaɓe shi? Idan ya ɗauki gwamnatin Najeriya ce zai ba Yarabawa, ya yi daidai? To kai Ahmad Bola Tinubu, kai na Allah ne a tunanina. Kar ka yarda wani ya je ya kira ka da kabilanci. In ka yarda da kabilanci, to ni ba ni na sa ka ba.
Wa amma sa'ila fala tanhar. Wanda ya zo yana roƙonka, yana buƙatar taimako, kakka mai tsawa. To kun ga a nan abin da Allah ya so ya gane a nan wajen shine ya tuna da irin abin da Allah ya masa. Wanda ya maka wancan, to ba zai wulaƙanta ka ba a gaba. Wannan mu'amala ce tsakanin bawa da Ubangiji. Allah yana da buƙatan bawa ya riƙa tuna ni'imar da ya masa, amma galiban kalilan ne cikin mu muke iya tuna ni'imar da Allah ya mana. Galibin mu idan muka zo muna roƙon Allah, kawai matsala ta gaba muke dubawa. Za ka tuna cewa Allah ya biya maka wasu bukatun ba tare ma da ka roƙe shi ba. Haka kawai Allah ya ɗauka ya baka, kuma sun fi yawa abinda Allah ya ɗauka ya baka. Yanzu lafiyar da kake da shi, yaushe ka roƙi Allah ya baka lafiya? Yaushe ne ka tashi kai sallah ka ce Allah ba ni lafiya? Haka kawai Allah ya ɗauki lafiya ya baka ba tare da ka roƙe shi ba. Yaushe rabon da ka tashi ka ce Allah ya baka abincin da zaka ci, amma kuma kullum sai ka ci, kullum sai ka ci? Yaushe rabon da ka tashi ka yi addu'a ka ce Allah ya baka ruwan da zaka sha? Baka yi ba, amma kuma kullum sai ya baka ruwan ka sha. To wa'innan abubuwan Allah yake so. In kana da wasu bukatu, sai ka ce Allah, kai ne ka min kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, wallahi din nagode, so nake ka kara min. To dama shi kuma Allah haka yake so, domin dama ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah yayi wasici, yayi shela kan cewa duk wanda ya gode masa zai kara masa. To dama shi kuma shedan dama ƙarin ne baya so ku samu. Sai za ya ce wallahi zan tsaya a hanyar da mutane za su ba su je zuwa ga Allah. Daga ƙarshe ya ce wala tajidu aktharahum shakiri. Da yawa zaka samu ba su gode wa Allah. Abinda Allah ya buƙata wa iyalan Annabi Dawuda kenan. Yayin da Allah ya ba mu Annabi Dawuda duk wata falala, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, wa ga nan da suna, wato wannan aya cikin suratul Saba'i, wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wa tay wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabiqata la wa qaddir fi sart wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir wa li Sulaiman ar-riha guduha shahru wa rawahuha shahru. Allah ce wa asanna lahu aynal kidir wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi wa man yazig minhum an amrina nuziquhu min azabin alim ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifani kal, duk wannan falala ne fa ake ta ambatowa, wa jifani kal jawabi wa qudurir rasiyat. Allah ce i'malu ala Dawud shukra, i'malu ala Dawud shukra, ya ku iyalan Annabi Dawud, ku yi aiki ku gode min. Wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayan Allah suke gode wa Allah. Shine abin da Bahaushe ya ce wai ko a bakin kura wai kake ka gode wa Allah. To ni kuma zan ce akwai gyara a nan, ko kuwa kai malam kana bakin kura kuma ka ce alhamdulillah, akwai matsala. Sai dai ka ce dai kawai inna lillahi. Ai nan alhamdulillah ba za ta aiki ba, inna lillahi ai ta aiki. Amma da halin da ka samu kanka, gode wa Allah. Mu'amala da zaka sake dubawa tsakaninka da Ubangiji kuma wanda za ka gane Allah sai ya sa ka'ida, duk abin da kake so ka yi, Allah ya sauƙaƙa rayuwarka ya taimake ka, sai ce akwai takawa a cikinsa. Duk abin da zaka samu sai kaga Allah ya kawo sharaɗin, sai ka ji tsoron Allah. Yanzu ba ana cikin kunci ba, Mai yayi tsada, kaza, komai ga nan, kowa ya rasa inda zai sa kansa, bala'i yayi bala'i, tashin hankali ya. To amma Allah ya ce akwai mafita. Akwai wanda mafitarsa wala in mai zai kai ₦5,000 ne lita ɗaya, wala ko a jikinsa ya kai yake ji ko a jikinsa, Allah ya hore masa. Wani ko da ₦50 za a dawo da ita, har yanzu ta mishi tsada don bai da 50 nan. A zai za gane ba tsada kawai, Allah ya baka abin siya, Allah ya baka abin da za ka yi rayuwa. Ba wanda yake raya kan ba Allah ba. Duk wannan tsarin da kuke gani, ai kaza, ai wallahi duk ba a hannunsa yake ba. Inda rayuwar mu a hannunsa yake, da tunan mun mutu. Ka gaya min abu ɗaya wanda kake tunanin cewa gwamnati ne ke baka, amma kuma kana rayuwa. Kai ka koma ga Allah, ka daina damuwa da su. Duk abin da zaka kira bayi ne, bayi ne na Allah, ba abin da za su yi maka. Amma Allah shine mai tausayin da in ka kira zai ji kanka. Mu duba abin da Allah ya faɗa, ya ce wa amma man a'ata wattaqa, sai ce me? Wa saddaqa bil husna, sai ce me? Fasanuyassiruhu lil yusra. Ka duba wannan aya. Wa amma man bakhila wastagna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Ka duba wannan aya, wato aya ce mai ratsa zuciya in ka fahimce ta. Allah ya ce wanda ya cire a aljihunsa ya yi aikin alkhairi kuma ya ji tsoron Allah, ya yi saboda Allah. Allah ya ce ku rubuta ku aje, za mu sauwaƙe masa hanyar rayuwa mai sauƙi, ba zai wahala ba. Wa amma man bakhila, wanda ya rowa, ya ci shi kaɗai, ɗan abin da Allah ya bashi ya kasa ɗan tsungula wani abu don ya yi wani abu don neman yardan Allah, kuma ya ƙaryata kyautatawa. Allah ya ce fasani yassiruhu lil usra, da sannan za mu sauwake mishi hanyar wahala. Wahala ya dinga ganin ta kenan gaba da baya a rayuwarsa. Ashe hanyar da ake iya samun sauƙi hanya biyu ne: tsoron Allah, sannan ka zama mai cirewa cikin dukiyarka kana taimako. Amma da yawa zuciyarmu ta mutu, mu mun ce taimako sai mai kuɗi. An ce sadaka, sadaka, za a ce na Alhaji wani. To kun yadda Alhaji wani ya shiga aljanna ya wuce maku kenan. Abin da kake da shi zaka samu a matakin da kake na rayuwa, duk yadda ka kai ga shiga kunci, akwai wanda ya fi ka shiga kunci. To wanda ya fi ka shiga kuncin shi ake so ka taimaka mawa, ko kuwa? Idan ka ji damuwar wani sai ka gane cewa kai aljanna kake. Wani ne an zo ya ranar idi, an yi idi, ranar sallah bai da abincin da zai ci, sai wake kai a gidansa. Shi yana ganin cewa Allah ya gama wulaƙanta shi. Ya sa matar shi ta dafa waken, waken kuma duk akwai wanda ƙwari ya cici. Ya ce da a hada dafa, aka dafa. Da ta dafa ta kame, ya dawo idi, sai ya zauna yana tsince wa'inda ƙwarin suka tattaba, yana zubarwa, yana cin ɗan masu kyau kyau ɗin. Yana ganin cewa ka shi ya Allah zai mashi haka ne, ya mashi irin wannan yanayi haka, ranar idi ma a hana shi abin da zai ci, ɗan ranar idin ma ya yi farin ciki ya gagara. Yana ci yana bata fuska, yana takurewa. Yana kammala sai ya shiga gida don ya samu ruwa ya sha. Fito wanda zai so ya zo ga wani kuma, shi kuma wanda ya zubar din shi yake tsinta yake ci. Wanda ya zubar din to ita shi kuma yake tsinta yake. Ya gane cewa a to dama akwai wanda ya fi ni shiga matsala, ashe ma ni ma din da dama dama. To saboda haka mu'amalar bawa da Ubangiji mu'amala ce mai sauƙi, amma sai mutumin da ya san kan abin, ya san yadda zai bi da ubangijinsa domin ya sami yarda da bukatarsa. Akwai wanda ya fi ka kusanci ga Allah, amma da yake bai iya mu'amala da Allah ba, sai Allah ya ƙyale shi tashar mansa. Kai kuma da baka kai shi imani ba, amma da yake mu'amala ka da Allah ka gane yadda ake yi, sai ka ta samun biyan buƙata fiye da shi, fiye da shi. Haka wannan ayan mu duba yanzu, mu duba a wannan ayan ne sai da Allah ya kawo kissa sayyidina Abubakar. Domin idan ka duba ayar da yake cewa fasayujannabu hal atqa, ai dama ana cewa Atiq suna ne na sayyidina Abubakar. An ce ran da ayan nan ta sauka ne aka sami shi Atiq, wanda shine Hausa suke cewa Atiku ko Atiku, to Atiq ne. An fahimta?
Abubakar radiyallahu anhu sadda Bilal yake bawa ya musulunta, aka dinga mishi azaba, sai na Abubakar ya zo ya yanta shi. Lokaci yayi ko? Mazaya ko? Lokaci yayi. To shikenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muke kusure Allah ya fanda ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.